Lokacin da ya kai ziyara ƙasar Ghana, Sheikh Ahmad Abul Fathi Sani Attijani ya gabatar da wani program a gidan rediyon da ke ƙasar Ghana, inda ya tabbatar da 'yan izalar ƙasar Ghana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana iya ganin sa bayan ya yi wafati, kamar yadda 'yan izalar suke inkari a kan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce musu Shehu Tijjani ya yi. Sai dai Alshek Ahmad Abul Fatahi Sani Attijani ya warware musu zare da abawa, inda ya kawo musu ayoyi da kuma hadisai wanda suke nuna cewa mutum ko ya yi wafati ana iya ganin sa. Wannan dai ba shi ne farau ba inda ake tattauna wannan mas'ala tsakanin 'yan izala da kuma 'yan ɗariƙa, inda 'yan izala suke ganin in dai mutum ya mutu ya riga ya mutu kenan, ba a iya ƙara ganin sa. Sai dai Sheikh Ahmad Abul Fathi Sani Attijani ya tabbatar da cewa ana iya ganin mutum ko bayan ya rasu.
Yanzu haka. Kuma akwai shi. Ba su yadda da Annabi Muhammadu ba, kuma akwai shi. Yawa, to matsalan yadda ko rashin yadda, wannan ba shine matsala ba. Matsalan da take shin shine Shehu Tijjani ya ga Annabi a ilmance? Shehu Tijjani ya ga Annabi ba a mafarki ba, ido da ido. Ba a mafarki ba, ido da ido. Dalili da zamu tabbatar akan haka, kafin ka gina gida sai ka yi foundation. Foundation ɗin nan shine, shin musulunci ya yadda ana ganin mutumin da ya mutu, mutum ya mutu a gan shi?
Aha.
Yawwa.
To, ci gaba.
Yawwa, to idan mutum ya mutu ana ganin sa, to why not zaka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati ba za a gan shi ba? Alqur'ani da sunnar manzon Allah sun tabbatar mutum in ya mutu ana ganin sa. Suratul Baqara, tafi ayan Uzairu: aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin. Haka har zuwa ƙarshen aya. Allah ya tambayi Uzairu. Uzairu ya zo shi alƙarya, sai ya ga mutanen garin duk sun mutu, garin ya rushe, babu kowa. Sai ce, yanzu wannan alƙaryar da suka mutu Allah zai iya ɗaga su? Allah ya ce, a mutum kana mutu kana tunanin ya mutu. Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. A gurin Allah sai ya kashe shi tsawon shekara 100, sai da ya karni ɗaya, one century, ya mutu. Bayan ya mutu ɗin nan, summa ba aka sai Allah ya tashe shi dan Allah ya gwada mai ce wanda gaskiya kashe shi shekara 100. Allah sai ya ce, to kalli jakinka, ga jakin namansa ya ƙare, kashushuwa sun yi fari tas, ba fata ba nama ba komai, iya kwarangwal kawai, skeleton na jakin. Sai Allah ya ce, to kalli yadda zamu kaifa nunshizuha, zamu shirya kashin, zamu lulluɓe ta da nama. Yana kallo jakin yana haɗewa, nama yana hawa kai, fata yana rufewa, jaki ya tashi. Sai Allah ya ce, to kuma kalli abincinka a shekara 100, shi kuma lam ya tasanna, bai ɓaci ba, yana nan. Kai kuma shekaran ka 100 kana mace. Sai ya ce, a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yanzu na yadda Allah mai iko ne akan komai. Muhallin shahid, Uzairu da ya tashi sai ya koma garin su. Da ya koma garin su bayan shekara 100, ya je ya samu da wanda ya sani ba sa nan, sai jikokinsa, sai ya zamanto shine sa'an jikokinsa. Ya mutu ya koma cikin al'ummansa sun gan shi. Ashe mutum zai iya mutuwa ya tashi kuma a gansa. Sannan a gaba da ayan ma, Annabi Ibrahim ai yayi magana, ya ce, rabbi arini kaifa tuhyil mauti, Allah nuna min yaya kake rayar da matacce. Kamar kai yanzu wannan mai tambayar, ya za a ce mutum ya rasu an gan shi? Allah sai ya ce, awalam tumin, baka yi imani zan iya bane? Qala bala, ya ce na yi imani, amma walakin li yadma inna qalbi, so nake zuciya ta ta nutsu in tabbatar zaka yi. Allah ya ce, fa kuz arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ud'uhunna yatinaka sa'ya. Ka ɗauki tsuntsaye ka kirɓa, ka daka, ka haɗa su. An ce tsuntsaye huɗu ya kama ya yanka, da zakara da angulu da gaggafa da waye, ya kirɓa su a guri ɗaya. Sai je ya ɗaɗɗora kan dutse, sai ce zakara, zakara, sai naman sai ya haɗe, ya fito daga can, ya fito daga nan, sai ya zo wannan ma sai zo. Allah ya ce, haka nake raye matacce. Cikin surar, me dalilin Suratul Baqara? Me dalilin karanta Suratul Baqara? Ai wani mutum ne da aka kashe shi, aka rasa waye ya kashe shi. Sai Allah ya ce, banu Isra'ila, ku je ku nemo saniya. Shine in sun je su ce mun rasa saniyan nan, faridul launu ha faqiul launu ha kaza kaza. Daga ƙarshe da suka samo saniyan suka yanka, sai Allah ya ce, wanda ya mutu din, ku ɗauki bindin saniyan ku bige shi da ita. Idan kun bige shi da bindin, zai tashi, zai ce ga wanda ya kashe ni. Suna dukansa ko sai tashi ya ce ga wanda ya kashe ni nan.